To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Gani tare da Sangom, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Na san mutane ba san waye Sangom ba, ana cewa Sangom, Sangom, Sangom. To yau za mu ji daga bakin Sangom wai a ina ma ya samu wannan suna na Sangom. Sannan ɗan wane jiha ne, sannan kuma shekarunsa nawa da fara dambe. Na ga mutane suna cewa wai yayi saurin girma. Sangom, ga da 'yan kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan dai ni ne naku Sango na Bahago Ali Kawoji, wanda mutane sun ka sani da yaron Bahago Ali Kawoji.
Sangom, ɗan wane jiha ne kai?
Ni gaskiya ɗan jihar Kebbi ne ni, ɗan Kawoji.
Ɗan Kawoji ne kai?
Eh.
Ya kuke da Bahagon Ali Kawoji?
Ya muke da Bahago Ali? Bahago Ali
Kani ne kai, kaninsa ne kai, ko yayansa ne kai, ko ɗan uwansa ne kai, ya kuke da shi?
A Bahago Ali Kawoji ubana ne.
Ta wanne ɓangare?
Ta ɓangaren baban shi, baban shi aihuwan babanmu ya kai, shi ƙanin babanmu ne.
Shi Bahagon Ali Kawoji ƙanin babanku ne?
Eh.
Na'am. Kai shekara nawa da fara dambe?
Yanzu gaskiya ni dai fara fitowa na yanzu dai gaskiya zan na kai shekara na biyu kenan dai ina gani.
Da fara dambe kwata-kwata?
Eh.
Har a gida?
A'a, ba a gida, in dai har a gida ne yanzu tun ina ƙarami na fara dambe gaskiya.
Tun kana ƙarami ka fara dambe. To Sangom, gashi ka fito ana ta cewa Sangom, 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 Sangom. Wasu suna so za su so su ji waye Sangom. Wa Sangom ya buge? Wa kuma ya buge Sangom? Wa Sangom ya zo Maraban Nyanya da haushinsa? Wa Sangom yake so ya ga ya haɗu da shi? Wa Sangom, wane ne ya wa Sangom ɓarna wanda Sangom yake ji yake so ya ga ya rama wannan ɓarna?
To gaskiya ni dai a dambe gaskiya mutane biyu ne nake gani sun yi min ɓanna waɗanda kuma ina kallon su a zuciyata. Amma idan ba su ba, babu ɗan dambe da nake kallo a zuciyata, saboda ni a rayuwata babu ɗan damben da zan iya gani wai mu yi dambe ban buge shi ba.
Waye da waye maka ɓarna?
Gaskiya na farko shine Sha'aike. Don shi ya buge Bahago Ali Kawoji nan gidan ga gaban kowa, ni ma na ga nan ma idona. To gaskiya kisan nan ta ɓata min rai.
An yi kanakancin Bahagon Ali Kawoji?
Amma an ma daɗe ana kanikanci shi.
Kafin ya dawo.
Kafin ya dawo.
Kisan ya ɓata maka rai?
Wallahi kisa ya matuƙa ma kisan ya ɓata min rai sosai.
Kun taɓa dambe da Sha'aike?
Gaskiya ba mu taɓa ba.
To sai waye kuma?
Sai Alasan.
Shi kuma fa?
Shi kuma duk da dai Bahago Ali Kawoji, duk da dai ya buge Bahago, Bahago ya buge shi, to amma saboda ganin yadda yake buge Bahago shi ke ɓata min rai.
Waye buge maka?
Ina ji a zuciyata kamar zuciyata ta fashe ko da yaushe ina so in samu in zo Allah ya haɗa ni da shi mu yi dambe.
Shi Alasan ɗin ko Bahagon ko ai ko Sha'aike?
Ko wane su cikin su.
Sangom, me yasa ka tsallake? Wasu za su ce tsoro kake ji. Ka tsallake irin su Autan Mamman, ka tsallake su irin su Jiniyo, ka tsallake irin su Ai Kullum. Wasu za su ce kila tsoron su kake ji.
A ni a dambe duk wanda har gaban sawa cikin lissahi na ba, ni kan gaskiya bana tsoron shi, saboda dai bai dai gabana. Waɗanda a gabana da su nike yi, saboda ai Jiniyo ai kullum ai duk ba su kai Alasan dambe ba. Ko ba gaskiya ba? To haku tunda har na iya tsallake su kenan ni gaba nike ga hange, ba wai baya ba.
Yanzu bara mu fara da Alasan kafin mu zo kan Sha'aike. Kun taɓa dambe da Alasan?
Mu taɓa ba gaskiya.
Ba ku taɓa dambe da Alasan ba?
Ba mu taɓa ba.
Kuma kana so ta haɗa ku?
Eh, ina so ta haɗa mu sosai ma.
Sha'aike ba ka taɓa dambe da shi ba?
Eh, shi ba mu taɓa dambe da shi.
Shi ma kuma kana so ta haɗa ku?
Eh, sosai.
To bara mu ce irin damben da kake yi, su waye wanda za mu iya cewa waɗannan su ne abokan damben ka, sa'anninka a yanzu, wanda za mu iya cewa ka buga da su ko an yi kare jini biri jini, ko kuma ka buge su ko kuma sun buge ka?
Gaskiya ni a yanzu dai gaskiya ni ba ni da duk wani sa'an dambe wanda nake da ni ko tawa ko da ta haɗa ana yi, sai dai kisa dai guda ta in ta taho, amma rauni kawai ake tsoro. Amma ni yanzu ko tawa ko da wa ta haɗa ni ina yi ne, babu wai wanda nake sa sai dai waɗanda na wuce a yi.
Bara mu yi wannan firar ta mu adalci. Mu ce a yanzu ɗin nan daga wata 6 zuwa shekara 1 da suka wuce, da wa da waye kai dambe wanda kai dambe da su wanda kila sun buge ka, ko ka tunda ka fito ba taɓa buge ka ba?
A an taɓa buge ni.
To su waye da waye suka buge ka?
Kaga dai tun fitowa na dai, farkon fitowa na, ai kullum shi ya mun kisa biyu, bai rama ko ɗaya ba.
To.
Sannan Autan Mamman ya min ɗaya, ban rama ba.
To.
Sai kuma Wannan gashi nan Sakwara ya yi min biyu, na yi mai guda. To Silaka shagon nan Najeriya shi ma ya buge ni, bai bani hansa ba. Ni gaba ɗaya su ɗaya ne suka buge ni waɗanda na san ban rama ba, sannan har yanzu ba ta ma ƙara haɗa mu ba. Su ɗaya ne ni tun tan na fara dambe.
Sangom, da farko na manta, menene asalin wannan sunan naka na Sangom?
Gaskiya asalin sunan ga Wallahi to ni ma dai na kasa fahimtar me da saboda dai zuwa na ko da na fito kowa ya sani da Dogon Bahago Ali Kawoje na fito.
Girma ne ko kuma dai menene?
Amma zuwa na Kano sai Chairman Liti yana kiran Dogon Bahago Ali Kawoje, mai ƙarfin Bahago Ali Kawoje. A hakan dai kawai sai ya samu min sunan nan.
Ɗan Liti ne sama Sangom kenan?
Eh, ɗan Liti ya sami.
To yanzu kana Sangom ɗin ka fi so yanzu ko kuma dai dogon Bahagon Alkawajin ka fi so?
A gaskiya ni Dogon Bahago Ali Kawoje na fi so.
Ka fi son Dogon Bahagon Alkawoji?
Gaskiya.
To Dogon Bahagon Alkawoji ko kuma wanda aka fi sani da Sangom. Yanzu ga ka a Maraba.
Gaskiya.
Ko?
Ƙwarai, Allah ya kawo.
Ga kuma 'yan dambe kudu da Jamus.
Da arewa ba.
Ko?
Ƙwarai, haka take wallahi.
Banda Alhassan, banda Sha'ike, waye kake ganin ƙarfin ka ya kawo wanda ya kamata a ce yau ka dake shi gobe?
Yanzu banda su kacce.
Banda Alhassan, banda Sha'ike.
Eh, to banda su ko? To yanzu banda su akwai wani can nan gehen jama'an nan, akwai wasu ɗan dambe masu rai waɗanda za su iya gaba, waɗanda zan iya kara da su.
Kai zaka hanga ba kaga waɗanda suke gidan ba?
Ni duk ina gani waɗanda a gidan, to amma ai ni su ɗaya nake.
Duk ka fi ƙarfin su?
A ba kai. Ai ni su ɗaya nake kallo.
Yanzu ka fi ƙarfin ka ce ayi kullun ya buge ka ba karama ba. Ayi kullun yana gidan nan. Ka ce Junior Ramadan ba ku taɓa dambe da shi ba?
Mun taɓa dambe shi kuma turmi guda mun kai ya ce hannun shi ya tashi bai koma ba.
Yau to kaga shi ma yana gidan nan. Akwai irin su yan dambe irin su Ushu da sauransu da sauransu da yan dambe manya wani ɓangaren Na ɓangaren Jamus ɗin nan.
Waye Ushu?
Duk za mu iya cewa ka fi ƙarfin su ba ka wuce da sanin su kenan?
Gaskiya ni duk dai wanda ke iyawa ni a yau zuwa gobe ina son duk wanda ke iyawa cikin su a ce idan na kama shi ya bani dambe. Saboda ni nan ajo ya kawo ni, ajin Bahago Ali Kawoje, kuma mun zo mu yi mai kara ne saboda shi dai ko ba don komai ba dai dole na ni in zo ajin shi. To saboda haka gidan gare an sa cewa in taho in zauna ban taho ba. To yau gashi Allah ya kawo ni gidan ga Maraba.
Ka zo zama ne ko kuma ka zo ajo ne?
Na zo ajo ne.
In kai ajo zaka tafi?
Zan tafi, za mu koma can Katsina. Za mu koma saboda akwai madamin da an ce za a yi. Shine kawai ke maishe mu can Katsina.
In Sangom, kamar yadda na gaya maka, ɗan damba ne kai wanda yanzu ka taso, akwai yara wanda suke ganin kuma ƙila wasu suna kallon kawai ƙarfi ne ba wayo.
A to ka san dai Hausawa sun ce babu gara sai wanda an ka buge ko?
Eh.
To wanda ke gani ƙarfi ne ba wayo. To sai ya zo ya kama. Ba wani abu ba ne, ni in ƙarfi ne ba wayo mutum ya zo ya kama. To ai kuma ƙarfin mutum bai ceton shi don bai da wayo. Ko ba haka ba? A kaf ɗan damben duniya babu wanda ya kai ƴar mage wayo. Eh?
Ka buge shi?
Ba ma zancen shi ba, babu wanda ya kai shi wayo. Ko ba haka ba?
Ka taɓa buge shi?
To ko shi na an haɗa mu, an sha haɗa mu ya ce baya yi. Saboda mi? Saboda ya san ba ƙarfi na ɗaya ke ceto na ba. Tunda duk wanda ke kallon dambe na san ba ƙarfi na ke ceto na ba. Akwai ƙarfi sannan akwai wayon dambe. Babu abin da bani da. Iya bakin gurgudu Allah ya bani. A da san da bani ban iya damben ba, an sha ana cewa haɗa mu zai iya yadda mu yi shi ƴar mage. Amma cikin zuwa na Katsina cikin shekarar nan gaba ɗaya ko an haɗa mu baya yi. Saboda ya san ba wai ƙarfi ɗaya ne da ni, har wayon ina da har da zan iya buge shi.
Kana kallon damben Bahagon Alkawoji salo salo. Me yafi baka sha'awa a damben Bahagon Alkawoji?
A gaskiya ni abun da ya fi bani sha'awa damben Bahagon Alkawoji irin bugun nan da ya kai mangare shi ke bani sha'awa. Ni kuma ya sha koya min gaskiya.
Har yanzu baka iya ba?
Gaskiya ni kuma ban, saboda ni a yanayin dambe na duk dama wadda ke tsammani ya iya hagu, to tabbas idan ya buge ni ya san da cewa faɗuwa ta zo, amma ba wai abun ba.
Wasu suna kallon mai gidanka a matsayin wanda yake yawan tsoron dambe. Sanda aka kama shi dambe ba zai yi dambe ba, duk sanda aka kama shi dambe ba zai dambe ba. Kila wasu ƴan damben, ba ni na faɗa ba, wasu ƴan damben suna cewa in ka ga yayi dambe to ya je ya nemo ka. Kana jin irin wannan ƙorafe-ƙorafen?
Ina ji sosai.
To ya zaka danne irin wannan ƙorafe-ƙorafen a wajen ƴan damben?
In to dannewa ɗaya nake, saboda duk wanda ke faɗi me ya na san daidai duk wanda ya faɗi wannan maganar Ba wai bai shi Bahago kila in wataƙila ba su saba dambe ba, wataƙila kuma sun saba dambe, Bahago ya buge shi. To amma kawai komai an ka ce maka in ka yi lokacin ka baka na wani, ko ba haka ba?
Amma kana gani Bahagon Alkawaji ɗin, kamar yadda suka faɗa, da gaske ɗin ne yana jin tsoron dambe, baya bada dambe a lokacin da aka kama shi?
A to shi ba tsoro yake ji ba, kawai dai yanayin zuciyar shi ce a hakan, ba tsoro ne ba.
Zuciyarsa ta karye kenan?
A ba wai karewa ba.
To menene?
Shi dai kawai abun da dai Allah ya riga ya ayo mai kenan ta zuciyar shi, ta abun rayuwar shi ta daban ce shi kawai. Amma ai babu zancen tsoro a damben nan.
Kai Gurmaɗa ne, akwai jamawa kamar yadda na gaya maka, ba ma na nan jihar Nasarawa kawai ba. Yanzu akwai wanda kake ganin cewa a Jamus, ka gaya mun gaskiya, a Jamus akwai wanda kake ganin cewa yanzu ƙarfinka bai kai dambe da shi ba?
Allah sarki, kai, gaskiya a Jamus.
Jamus karankata kaf.
Gaskiya ni ban gan shi ba, sai dai in na ji kunyar kana ba ban yi dambe da kai ba.
Kun taɓa dambe da Alƙanin Bello?
Gaskiya ba mu taɓa ba, amma dai ina son mu yi dambe da shi.
Yanzu idan yau Alƙanin Bello ya zo ya shigo gari, makaɗa suka ɗauko shi, makaɗa suka ɗauko ka, ya watsa maka zare, za ka ɗaure?
Wallahi zan ɗaure kuwa, kai da gudu ma, ai ko kayan ma a ce ƙila ya sa naɗi, ai ni na ɗaure.
Ka ambaci kunya a harkar dambe. A ɗan damben Jamus ko kudu, wane ne wanda wannan kunya take tsakaninka da shi, wanda baka son kai dambe da shi?
Eh to gaskiya mutum guda ne nake gani. Shi ɗaya ne nake ji kunyar shi gaskiya, saboda ko shi ba wai wani abu ba, na ga bai damu da harkar dambe da ƙananan yara, sannan kuma yana da mutunci iya gurgudu.
Wane ne?
Autan ɗan Bunza.
To baka dambe da Autan ɗan Bunza?
Gaskiya duk yadda an kai ko an kaɗa an dambe da Autan ba zan yi ba gaskiya, saboda ina jin kunya Autan ɗan Bunza sosai ma.
Kamar yadda na gaya maka, ga ka a jihar Nasarawa, wani saƙo za ka miƙa wa Gurmaɗa?
Eh to gaskiya saƙon da zan miƙa wa Gurmaɗa, ina miƙa musu saƙo bisa ga gaisuwa da kowa da kowa, samfotan mu da ɗan damben mu gaba ɗaya na Gurmaɗa. Ina miƙa muku gaisuwa, ni ne naku Sangon na Bagwali Kawoje, wanda bai gane ba dogon Bagwali Kawoje.
To masu kallo, kamar yadda ku gani, kamar yadda kuke jin mu da Sangon Dogon Bahagon Alkawoje kenan a wannan gari na Nasarawa, a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanya. Masu kallo, gobe in Allah ya kai mu Ladi, ku yi gaggawa domin ku zo ku ga yanda Sangom zai dambe, ko a sumar da shi ko kuma ya sumar.
Ƙwarai haka.
Masu kallo, sai kun biyo mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.